Rasa miji da za ta yi kai tonon asiri ne wurinka.
Zuban mutunci.
Saboda za ta riƙa yawan wucewa ai, ko kuma dalilin ta rasa miji ta je ta yi abun kunya, kuma har abada sai an riƙa nuna ka ana cewa mijin wance ne.
Ƙwarai ko.
To akwai 'ya'ya da za ta haihuwa, wannan 'ya'yan da ta haihuwan maka su kuma wannan uwarsu ce, duk abin da ta yi har su tsufa su bar duniya ana goranta musu.
Ƙwarai ko.
Kenan kakkai murna da cewa kila ka saki mata ka zo kana tona asirinta, saboda ai an tabbatar tun da dai aka ga kun rabu, tsabar daɗin zama bai sa a rabu.
Bai sa.
To saura abin ciki kawai, saboda duk ɗan adam in za a ɗaga a bincike shi sai an samu kuskuren shi. Ina fata an gane. Sai Allah ce wala tankihu.
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Allah mai girma ɗaukaka ce wala tankihu, kada ku auri ma nakaha aba'ukum, abinda ubanninku suka aura, minan nisa'i, na mata. Wato matar da miji, wato matar da mahaifi ya aura, to ku Allah ya hana ku aure su, illa ma qad salaf, sai abin da aka yi kafin zuwan wannan aya.
Gaskiya ne.
Yace innahu kana fahishatan, wannan alfasha ce, wa maqatan, kuma abun kyama ne, wa sa'a sabilan, kuma hanya ta yi muni a ce mata mahaifinka ya aure ta, kai kuma ka zo ka aure ta, wannan haramun ne.
Gaskiya ne.
Ba ana nufin wai tsarar da ki ba, ko waɗanda suka fasara a matsayin wato kakka auri tsaran mahaifi ko wadda mahaifinka shine tsaran da ya kamata ya aure ta, wannan ba haka ba ne. Kawai ana maganar matar da mahaifi ya aura, to haramun ne ɗa ya aure ta, shine saƙon da ke cikin aya.
Komin yarintarta.
Yawa, komi yarintarta. Sai ce yaya?
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما.
Da kyau. Kyau. Ƙara waƙafi ɗaya, wal muhsanatu.
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم.
Ya isa, cikon ne. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, hurrimat alaikum ummahatukum, an haramta maku wato uwayenku, haramun ne mutum ya auri mahaifiyarsa.
Gaskiya ne.
Wa banatukum, sannan an haramta maku ‘ya'yanku, haramun ne mutum ya auri ɗiyashi. Wa akhawatukum.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. Madrasatul Riyadul Qur'an litajdidil Qur'an da ke Mando, Kaduna, ƙarƙashin jagorancin Malam Rabiu Abubakar Ashaki, na farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa wajen sauka Alƙur'ani mai girma karo na huɗu da kuma gagarumin wa'azin Alƙur'ani wanda zai gudana ranar 30 ga watan 11 shekara ta 2024 a gidan mai kusa da kasuwar Mando, in Allah ya kai mu. Saukar za a fara ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 1 na rana idan Allah ya kai mu. Wa'azin zai biyo baya da ƙarfe 8 na dare zuwa wayewar gari idan Allah ya kai mu. Masu wa'azi su ne kamar haka: akwai Sheikh Muhammad Usman Dangungu Kaduna, da Sheikh Alarama Alhassan Muhammad Lamido Kaduna, da Sheikh Ibrahim Yahaya Masussuka Dutsen Ma Katsina State, da Sheikh Yusuf Ma'azu Albani Nasarawa Kaduna, da Sheikh Yunusa Abdulkadir Mai Risala Kano, da Sheikh Abdulrashid Ghana.
Imam Rashid Kano, da Sheikh Aminu Zakariya'u Katsina, da Sheikh Dr. Ismail Zakariya'u Alkatsinawi Katsina, da Sheikh Alkasim Ilyasu Mai Gari Katsina, da Sheikh Abdulaziz Salisu Abubakar Indabawa Suleja, Niger State, da Sheikh Awal Umar Kunkumi Samarun Zaria, da Sheikh Naziru Aqilu Jabi Abuja, da Sheikh Rabi'u Musa bin Usman Kankara Katsina, da alarammominsu kamar haka: Alaramma Salisu Dutsen Ma, da Alaramma Habibu Abdullahi Katsina, da Alaramma Suleiman Abdullahi Adudu Kaduna, da Alaramma Muhammadu Dogo Kano, da Alaramma Aliyu Husaini Rigasa Babban Malam, da Alaramma Sani Muhammad Hayin Danmani Kaduna, da Alaramma Sanusi Muhammad Suleja, da Alaramma Murtala Kofar Sauri Katsina. Allah ya bada ikon zuwa, amin. Sanarwa daga Alaramma Aliyu Muhammad Mando, Kaduna, Najeriya. Ya qaumana ajibu da'i Allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yajurkum min azabin alim.